Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu. To 'yan uwa masu albarka, ga mu ɗauke yau da wani sirri wanda ba mu taɓa kawo shi ba a wannan gida mai albarka, amma daga yau dai mun fara insha Allah. Wannan sirri ne wanda yake muhimmi kuma mai ƙarfi wajen wato gane ɓarawon da ya yi maka sata. Idan yau aka ce an yi maka sata kuma baka san waye ya yi maka satar nan ba, kana so ka ga wai waye ya yi satar, sannan kuma ta ya aka yi ya shigo ya yi satar, to kai amfani da wannan sirrin mai albarka. Idan ka kwanta bacci, za a zo a nuna maka yadda ya yi satar, yadda ka ga a bidiyo ana nuna maka TV, haka za ka ga in ya taɓa ka ma lokacin da ya shigo za ka gani, in ma bai taɓa ka ba za ka gani. Ƙwarai da gaske wannan sirrin mujarrabin ne, insha Allahu. Sai dai idan ka san shi, ka ga falillahil hamdu, sai kawai ka je ka same shi ka ce ya baka abinka. Yauwa. Idan baka san shi ba kuma, to ka ga sai a fara addu'a ta yadda Allah zai tona asirinsa ya dawo da wannan kayan cikin yardar Allah. Kuma insha Allahu akwai sirrika manya-manya da za mu kawo saboda yanayi na sata. Saboda ita sata aba ce mai cin rai. Amma in dai har za ka iya daurewa ka yi aiki, to sai ka ga Allah ya tona asirin ɓarawo. Abin da ya sa wani lokacin za ka ga ka yi addu'a, ka yi addu'a a kan ɓarawo, ba ka samu nasara ba, to komai dai nufi ne na Ubangiji. Ta yiwu addu'arsa ta fi taka ƙarfi, domin su ma ba haka kawai suke tsayawa ba, su ma suna addu'ar kuma suna baiwa malamai suna musu addu'a akan nasara. To ka ga ta yiwu addu'arsu ta fi taka ƙarfi, amma in ka dage ka yi waccan addu'a, ka yi wancan, ka yi wancan, kar ka yi ɗaya ka ce za ka haƙura, ka yi wancan, ka yi wancan, sai ga Allah ya ba da nasara, an dace, ga Allah ya tona asirinsa. To ina muku fatan alkhairi. To yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka a gurguje, wannan sirri ne mai ƙarfin gaske kuma sirri ne mai sauƙi wajen aikata shi, ba wani turare za ka nema ko makamancin haka ba. Kawai duk lokacin da kake buƙatar, kai ko ba iya sata ba, in dai kana buƙatar sanin abu a mafarki, Allah ya nuna maka me yake faruwa a mafarkin nan, to ka amfani da wannan sirrin. Amma an fi amfani da shi ɓangaren sata gaskiya. Idan an yi sata kana so ka ga wane ɓarawo ne ya yi satar, to yadda za ka yi shi ne za ka samu farar takarda. Idan ka samu farar takarda, sai ka rubuta wa'annan surkulle kamar yadda kuke ganin su. Idan ka rubuta wa'annan ɗalasuman kamar yadda kuke ganin su a farar takardar nan ƙafa ɗaya, za a yi bismillah amma. Sannan sai a rubuta. Idan aka rubuta sai a yi laya. Idan aka yi laya da wannan wato abin nan ɗin, shi kenan, sai ka ɗauki wannan layar sai ka ɗaga matashin kanka. Inda kake sa kanka kenan, sai ka ɗaga sai ka sa wannan layar. Idan ka saka wannan layar, ya kasance saitin inda ka sa layan nan saitin wato kunnuwanka, kunnenka na dama, sai ka kwanta. To daga nan idan ka kwanta da niyyar Allah ya nuna maka wanda ya yi wannan satar. Na'am. To daga nan, amma kafin ka kwanta ɗin za ka yi alwala. In ka yi alwala, da alwala ake so ka kwanta saboda komai da tsarki ya fi karɓuwa. Idan ka yi alwala sai ka zo ka kwanta. In kana da niyyar yin nafila za ka iya yin nafila duk yadda ka yi, falillahil hamdu, in ma ba ka yi ba babu laifi insha Allahu. Yauwa, sai ka zo ka kwanta, ya kasance kunnenka na dama a gicciye za ka kwanta. Kunnenka na dama yana kallon saitin wannan layar. Yauwa, to a nan za a baka bayanan dukkan wanda ya yi satan nan, sannan kuma za ka ga ta yadda aka yi ya shigo ya yi satan nan ma. In a ɗaki ne ma misali ya shigo za ka gani. Insha Allah in ma ya taɓa ka, da ya zo ya taɓa ka ya ji kana bacci ko baka bacci, duk za ka gani. In Allah ya so ya yarda, ya yi amfani da wannan sirrin mai albarka, Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuranmu. Ina yi kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya tashe mu lafiya.